Sai maudu'i na biyu shine ara'u Sheikh Tijani al-fiqhiyya, wato ra'ayoyin Shehu Tijani na fiqh. Shehu Tijani yana da ra'ayoyi. Shehu Tijani ba maliki ne na mazhaba, amma kuma yana da ra'ayoyi wasu waɗanda a cikin mazhabar wani zubin an samu saɓani a cikin abubuwa. Wataƙila mazhaba ga abin da ya fi shahara a mazhaba, amma kuma za ka ga shi ba wannan ya zaɓa ba. Shehu Tijani yana da musahama sosai a cikin harkar fiqh, kamar yadda za a jin an zo jawabai. Ina iya tunawa a Sheikh Sukhairat Al-Ayashi ya ma yi littafi Ikhtiyaratu Sheikh Tijani Al-Fiqhiyya, wato matsalolin da aka saba mai Shehu Tijani ya zaɓa shi da ya zo wani ra'ayi ya zaɓa. To yana da littafi akan wannan. Saboda da Khalifa Sheikh Abubakar Wadatai suna tafe, shine zai gabatar, sai kuma Malam Tijani Ismail in ya zo ya masa ta'aliki insha Allah, sai kuma a hatama a cika da addu'a. Yanzu za mu fara kai tsaye. Ina ganin al'adar tarukan mu na bayan Allah, bayan buɗewa da addu'a.
وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه عدد المدار العظيم، ورضي الله تعالى عن القلوب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم سيدي ومولاي أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وأنا خليفته ووارث سره مولانا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنهم أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina taya mu murna bisa wannan haɗuwa, wannan taya ɗan uwa shi Imam Hafizi wa haɗuwar mu a wannan muhalli nasa. Muna ce mu murna cikin samun kanmu cikin almajirai masoya Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan babban ni'ima ce wanda za mu yi kowa alfahari a kanta. Don haka, kamar yadda malam dan uwa Malam Abbas Sadauki ya gabatar da maudu'i da aka zaɓa za a yi, duk da shi kansa maudu'an guda biyu da aka gabatar, za su ana magana ne a makanatuhu al-ilmiya. Kuma na san dalilin da zai sa a zaɓi wannan topic shine wato yanda kowane ɓangare na 'yan Tijjaniya kusan galibi muna tafiya akan cewa Shehu Tijjani kawai muna mai magana sa muna magana ne ta ɓangaren ilimi. To mu zo tunda muna yin irin wannan, mu ɗauko ta mas'ala ta mu da ta gita cikin gida, irin kamar misali kwanan baya da ɗan uwa a zaman da muka yi uwa a wancan waje aka tattauna akan wani da ya yi muhajama akan magana akan haƙiƙa muhammadiyya da makamantansu. Ya kamata a dinga ɗauko irin wannan topics ɗin, yadda dai ita ma ɗin mas'ala ce ilmiya da take nuna zurfin ƙadamin Shehu Tijjani. To da fari a wancan ɓangaren ilmin zahir, abin da zan faɗa shine Shehu Tijjani kowa ya sani a tun da ya taso ne a gida na ilimi, bi'a ilmiya. Don haka ba abin mamaki ba ne dan ya kai inda ya kai. A fari za mu ga himma ta iyayensa da suka ɗora shi, aka samu ardiya hisba wadda za a ɗora duk wani ilimi a kai. To daga nan kuma iyayensa da suka tura shi karatu, shi kuma ya ga daɗin abin sai ya nausa ciki. Kamar yadda muka sani a cikin tarjama Shehu Tijjani, duk wanda ya rubuta zai gaya maka cewa Shehu Tijjani ya zage dantse kafin shekara 18 sai da ya haddace duk sihahun nan gabaki ɗaya da ake karanta su. Shi yasa duk ka duba kamar Jawahirul Ma'ani, ka duba Jami'u na Ibn Mishri da makamantansu, za ka ga cewa dukkaninsu Shehu Tijjani ba ɗauka ya rubuta da hannun shi ba, imla'an yake duk wani abu. To in ka ce sihahun ma muna takaitawa ne, ba wai sihahun ba, maganganun duk littafin da Shehu Tijjani ya ɗauka haddace shi yake a wannan lokacin. Saboda akwai ta rigima da ta taso akan mas'alar irin su al-maqsad al-ahmadi da suke cikin Jawahirul Ma'ani da makamantansu. Za a ce Shehu Tijjani yana ɗebo abin da yake cikin wasu abubuwa ne. To abin da zai baka in ka bi Jawahirul Ma'ani sosai ko Jami'u Ibn Mushiri, zaka ji ya ce qala Sheikhul Akbar misali, ko ya ce qala Sheikh Abdulsalam Abdulsalam ibn Mushishi misali. Zai na yawan jawo ko qala Sayyidi Abdul Aziz, yana yawan jawo zantukan mutane, ko Qutbul Bakari, ko na can baya ma Imamu Shazali da makamantansu, ko Jili, duk yana kawo su. Amma me Shehu Tijjani shi ya rubuta wannan? Ba shi ya rubuta ba. Imla'i yake ake karanta, da ya ce ƙala fulanu, to harfan bi harfin yake kawo abin da wancan malamin ya faɗa.
Dan haka su wanda suke zaune a wajen, zaka ji in sun gama rubuta, zaka ji su ce intaha ma amlahu alaina shaykhuna wasilatana Shaykh Ahmad Tijani fi jalsatin wahida. Wani lokacin zaka sun ce bi hurufihi. In ka ji an ce mai rubutu ya ce bi hurufihi, ma'ana yanda ya faɗa haka muka rubuta. Ce binas, wani zai ce, wani sai ce binasihi wa hurufihi, haka yake faɗa. Wani sai zaka ce fi jalsatin wahida. To wannan yana nuna maka duk wani abu da ya biyo a cikin wannan, sawa'un hadisi ko al'ayar Qur'ani, hadisi wanda su ne asasi, sannan duk zancen sufaye da Shehu Tijjani ke quotation, to da kai ke quotation ɗin su yake gaya musu. Wannan bayan an dawo Fas kenan. Dan haka sanda Shehu Tijjani yake bayan da aka yi Fas kenan, sanda Shehu Tijjani yake Aina Madi, yana shekara daga shekara 7, 8, 9 har ya kai shekara 18. A lokacin duk wani mahfuza ta sai da ya gama da su na ilimi. Kamar yadda ran nan muke tattaunawa cewa Shehu Tijjani yana daga abu bayan waɗannan sahabu da abin da ya fi ƙwarewa a kai shine ilmul kalam. Ilmul kalam wato ilmin tauhidi ko da ake faɗa da ilmul jadal, Shehu Tijjani ya ƙware a ciki. An faɗi cewa lokacin da Shehu Tijjani ya kai shekara 18, sai da ya zamo a duk Aina Madi da kewayen garuruwan da suke kewaye da ita babu wani malami da ya isa ya zauna ya yi munazara da shi ta ilimi, saboda yawan mahfuza ta kuma da yawan jadal nashi. Wannan manhajin zaka gan shi ƙarara yana fitowa a cikin Jawahirul Ma'ani, domin Shehu Tijjani ya bada amsa, sai ka ji ya sai ka gama gara ya gama baka amsa, sai ya ce kuma in kila in an ce kaza, ko kuma kan ya ƙulu ƙa'ilun, ko wani mai faɗa da ya ce to me yasa kaza. Shehu Tijjani yana bada amsa sai ya koro duk abin da yake na hujja ya bai. In ya gama zai ce to kuma zai iya yiwa wani mai suka ya ce ai ta ɓangare kaza ka ce kaza, ko sai ce to amsa akan wannan kaza. Zai iya jera maka guda biyar a lokaci guda, ya ce kaza, ya ce kaza, ya kawo maka ainihin kamar suka, sannan ya baka amsarsa. To wannan manhaji ne da yake nuna cewa Shehu Tijjani a can baya ya kware sosai. Shi yasa kamar yadda mai sifanta shi yake cewa ko wa ma fi ilmil kalami ko ilmin tauhidi fa huwa nazirul Ghazali. Ya shi kinin Imam al-Ghazali. Ga Imam al-Ghazali lokacin da aka buga da masu falsafa, to shine yake warware wasu abubuwa wajen jadal. To shi Tijjani haka yake radiyallahu ta'ala anhu. Dan haka lokacin da ya bar Fas, da ya bar Aina Madi, ya nufi Jabal Sheikh, ya je ya zauna, da ake magana Jabal Sheikh ko da ya zauna a wannan waje, wani kabarin wani waliyi ne da Shehu Tijjani ya zauna kusan watanni 6 yana halwa a wajen da daddare, amma da rana yana ba da karatu. Karatu yake bayarwa, musamman ilmul hadis da ilmul kalam da tafsir. Sai da yi wannan watanni sannan ya tashi ya tafi, ya wuce Tunis. A Tunis ne abkariyar Shehu Tijjani ta bayyana, yanda ya dinga amsa tambayoyi, kai sai da ta kai an kafa mai kujera a Jami'ar Zaitun, wanda shine jami'a ta farko a duniya. Ya zamo shine yake ba da fatawa a wannan wajen. Daga ƙarshe da shehun sarkin masa Tunis ya ce masa, kai na naɗa ga kai ne mai fatawa, ya aiko mai da takarda. A jami'ar Shehu Tijjani ba da amsa, ce kai, ce yaya wanda yake neman ya shiga dilla kuma za a bashi ina ma. Dan haka shi al-madluba amma to shi ne wani ɗan uwa mutakassis na ilmul hadisi ya ce Shehu Tijjani a wannan zaman yayi abin da yayi na ilmul hadis, har rubuce rubuce yayi, illa lokacin da Turawa suka shigo Afirka suka yi wasu abubuwa, sun kwashi wasu, wasu an lalata su, wasu kuma an ce har yanzu ana tunanin za a same su a Faransa, amma yayi rubuce rubuce a wannan lokacin. Ku tambayi hadal maghribi, hadal jazairi, ce ku tambayi wannan sai wanda ya zo daga Sahara, sai a dinga tambayarsa, sai da sunan Shehu Tijjani ya fasu a cikin wannan da ake kira Ahira, wato garin Masar a wannan lokacin. Shehu Tijjani sai da ya zamo duk wata amsa da take mai wahala sai an zo wajensa. To daga nan ne kuma ya wuce. To a taƙaice rihilar Shehu Tijjani da dawowarsa, da wanda ya kalli wanda ya rubuta Jawahirul Ma'ani, ko an ce a Shehu Ali Harazimi ya rubuta, Ali Harazimi ayi masa imla'i ya rubuta, da wanda Jami'u Ibn Shiri ya karanta, zai gane cewa Shehu Tijjani a to ƙarshe ne a ilimi. Manyan malaman duniya sun yi rubuce-rubuce, sun sa shi a cikin alamu na ainihin al-mazhabil maliki wanda suka kai martaba ta ijtihadi. Wannan shine wanda duk wanda bai san wannan ba, to misali bai san Shehu Tijjani ba, to bai san wannan ba ne dama. Amma dama yana cikin alamul malikiya wanda aka yi su.
A wannan ƙarshe-ƙarshen zamanin da aka yi su. Don haka Shehu Tijjani ba a ja masa layi ta fuskar ilimi. Shi yasa za a ga masail ɗin da ma suke cikin Jawahirul Ma'ani, wanda ya ce to ai bai ga lokacin da Shehu Tijjani ya gama wannan fatahi ya zo, to kusan duk ya aje abubuwa irin na yawan koyarwa da tadrisi da sauransu, ya koma irshadi da sadar da mutane zuwa ga Allah. To sai ya zama idan ba tunda kuma ga malamai nan bajaja ko ina, Shehu Tijjani in ba mas'alar da ta gagari kundila ba, ita za a kawo masa ya amsa. Eh, ko kuma da malamai jadali ya yawo ya yawa a kanta. Ina yawan ba da misali a cikin Jawahirul Ma'ani da amsar da aka tambaye shi game da ainihin ba Azaru ɗin nan, ko maganar Azaru baban Annabi Ibrahim ne ko ba shi ba babansa ba ne, bai shi ba babansa ba ne ba. Yawa, da wata mas'ala kuma ta mas'alar Khidiru, cewa annabi ne ko ba annabi ba ne. Wasu sun ce annabi ne, sun ce ba annabi ba ne ba. Ko to wannan annabi ne, wannan ba annabi ba ne ba. Shi Tijjani da amsa ɗaya ba su ta fuskar baɗini za a iya cewa, ko kuma ta fuskar ilmin tasawuf. Sai yake cewa amsa ta farko, kafin a shiga detail abin da ya faɗa, amsa ta farko da ya ba sai ya ce ai shi Hidiru ba annabi ba ne. Duk wanda ya ce annabi ne, wanda ya ce annabi ne bai san haƙiƙan lamarin ba. Ce dalili guda ɗaya da zai baka amsa shine shi annabi wanda yake mursali, in dai an aiko shi annabi ne, to ba zai taɓa haɗuwa da ɗan uwansa annabi ba face ya gane wannan annabi ne. Ko da annabin da ya haɗu da shi yana yaro ba aiko shi ba, in shi an aiko shi ana ne ce wannan annabi ne. Sai ce wannan ne ya nafsu shay'i ne ya faru da Sayyidina Musa alaihi salamu da Shu'aibu, ko da ya je wajensa ya san annabi. Ce to shi ma Annabi Musa da Khidir annabi ne, to yana haɗuwa zai gane. Sannan kuma abu na biyu, da Hallir annabi ne, to da bai masa inkarin abin da ya ba, domin duk annabi baya aiki sai da umarni. Dan haka wannan itiradat guda uku da aka yi masa suratul Kahfi, ko a qatalta nafsan zaki ta bighairi nafsin, ko a menene ba da ba a karanta hali tugurik ala, sai na ƙarshe da yake cewa wa laushi talattakatta alaihi ajra. Waɗannan guda uku ce da ba zai masa itirabi, domin kamar yanda yake annabi yake karɓar mani daga Allah, Halliru haka yake karɓa daga Allah zahiran. Dan haka wannan yana nuna cewa Halliru ba annabi ba ne ba, da annabi ne da ba zai masa inkari ba. Sai ce ba zai yiwu annabawa guda biyu su haɗu wannan bai gane wannan annabi ba ne ba. To wannan da kaɗai cikin kenan. To wannan nake so in takaita a ɓangaren nan. In ɗau mas'ala ɗaya da na so, ita na so ne magana gaba ɗaya akan ta. To amma tun da an riga an ba da topic shine a wannan, saboda ɗan mutane ga yauna akan ita wannan. Akwai maganar haƙiƙa Muhammadiyya wanda Shehu Tijjani yayi, ko kan ce duk sufayen duniya, duk wani sufi. Saboda haka da fari duk wanda ka ji bai san haƙiƙa Muhammadiyya, ma'ana ya ana bai san ta da dan ba a saninta, ma'ana bai san ana faɗar ta ko tana tadawuli a cikin sufanci ba, to ba sufi ba ne ba. Yawa, duk wani sufi akan ta yake. Illa me yasa mu yanzu aka fi inkarin ɗariƙar Tijjaniya? Sairin ɗariƙar Tijjaniya sairi ne da gaba ɗayansa ya ta'allaku ne da haƙiƙa Muhammadiyya. Gaba ɗayan sairin Tijjaniya akan haƙiƙa Muhammadiyya yake. Wannan zai bayyana akan manhajin mu shehunanmu. Idan ka zo nan ƙasa Hausa yanzu kana neman a baka littafin tarihin annabi wanda wani malami na mai rubuta, sai ka sha wuya. Za ka sha wuya. Amma kuma duk duniya babu yanda ake da kasidu na yaban manzon Allah irin Afirka. Shehu Ibrahim da me ya ci mutane? Ba diwani ba ne ba? To sairi ne a cikin haƙiƙa Muhammadiyya. Shi yasa ɗariƙar Tijjaniya tun da sairinta gaba ɗaya a nan yake, to dole za a dinga ganin abubuwa daga gare mu za a yi mana inkari. To wannan shine. Don haka akwai a cikin abin da na tattara na bi Jawahirul Ma'ani da yawa haka, na ciro wasu nusus da Shehu Tijjani akan haƙiƙa Muhammadiyya. Nake so ɗan yi wa na ɗan kawai faɗi wasu kalmomi da a ce da gaba ɗaya ne, to da na karanta kowanne an ji. Amma a taƙaice, Shehu Tijjani daga a cikin wani nassi wanda na bashi title ɗin at-ta'rif, ma'ana me ita haƙiƙa Muhammadiyya, ya ce haƙiƙa Muhammadiyya hiya awwalu mawjudin awjadahu Allah ta'ala min hadratil ghaibi. Shine farkon wani samamme da Allah ya samar daga hadaratul gaibi.
Hadara gaibu mun tattauna da yawa akan ta, ina ga har satin da ya wuce muka magana hadaratul ama wa dams da muka karatun tauhidi ko aka ce ta wannan hadara ita ce baɗin, ana ce mata baɗinul buduni, ba a saninta, babu nisba, babu nisba a cikinta. Saboda haka daga nan Allah ya halicci haƙiƙa maganar da hadisin kuntu kanzan mafiyan lam urafa habata an urafa, to sai ya samar da haƙiƙa muhammadiyya. Sai Tijjani ce amma hadhihi al-haqiqatu la tu'rafu bi shay'in, ba a saninta da komai, saboda mai mubasharatan idan ka ce zaka santa to ai fitowa ta daga hadaratul gaibi, wanda kai kuma kayi tsararo ka santa. Da yawa za a ji sunayenta suna gudana a cikin zantukan sufaye, littattafansu, wani zai wuce ma bai gane me ake nufi ba. Ana ce mata martabatul wahda, ismul azam, alhaqiqatul muhammadiyya, ana kirta ummul faid, duk shi ne kawo sunayen, alqalam al'ala, albarzakhul kubra, ummul kitabi, kanzul kunuzi, ko alamul jabaruti, kanzus sifati, alam mutlaq mawjud, alam mutlaqun mawjud, ko ijmaliyun mawjud, awwalul wahdati sirfa, wahadiyatul jam'i, ad-durratul bayda. Zaka shi Ibrahim yana faɗar ta a cikin ko ayyuha durratul bayda, ko alhaqiqa muhammadiyya yake, ayyuha durratul bayda, alhaqiqa muhammadiyya, ko haqiqatul haqaiqi, barzakhul barazikhi. Menene ma'ana? Ita ce shamaki tsakanin halittar Allah, shine ake cewa barzakhul barazikhi. Akwai hijabai da yawa, amma ita ce mafi girma a duk hijaban da Allah ya halitta. Yawwa, alhijab al-azam, az-zill al-awwal. Kaga wata kinaya ce, kaga ai daga mutum sai inuwarsa ko? Yawwa, daga mutum sai inuwarsa. To ita zillul haƙiƙa ce. Yawwa, to ita ce ta fara bayyana ko al-aqal al-awwal. Shi kuma aqal al-awwal tasmiya ce ta falasifa, tasmiya ce ta falasifa suke kiran shi al-aqal al-awwal, cewa Allah da ya tashi halitta sai ya halicci abin da ake kira al-aqal al-awwal. Falsafa duk haka suka tafi. Ya, amma ba za ka taba jin wannan galibi a cikin nasin sufaye ba, amma suna jin sun faɗa su sufaye sai suka ce haƙiƙa Muhammadiya suke su faɗa, amma ba su gane ta ba. Sai suka ce mata al-aqal al-awwal, domin suna da al-aqal sani har zuwa al-aqal al-ashir ma, saboda ana cewa wai ana sirka ta ne, shi hankalin farko halitta ba za su yi mu'amala da shi ba, kuma ba zai yi wa halitta halitta direct daga shi ba, sai aka sirka ta, sai aka halicci al-aqal sani har aka je al-aqal al-ashir, sannan aka halicci halitta. To wannan mai kaza mai kaza, wannan shine aradi da ya ɗauki jauharin Umar. To dole sai ta zamo, sai suka ce wai hakika Muhammad sai ta zamo aradi ne ko ta zamo jauhari ko? Saboda wannan shine mabda'i na falsafa, cewa duk abin da aka halitta yana da jauhari, yana da aradi. Yawwa, yana da jauhari, yana da aradi. To wannan kenan. Idan aka ce jauhari ce, to jauharin abu shi kuma jauharin abu a falsafa baya bayyana. Tun kafin a haifi Malam Umar akwai Malam Umar aka yi faɗa. To idan ta zamo jauhari, to tana buƙatar aradi da za ta bayyana. Fala tastaqillul wujudi biduni, shi samuwa ba ta sai da aradi. To shine yin janibi a ƙarshe abin da ya magana sai ya ce wannan duk ƙuyudu ne na hankali. Shi ɗan adam yana buƙatar ƙaidi na hankali. Duk abu zai samu wuri, zai samu wuri, zai samu lokaci. Za a ce an haifi Malam Umar daga shekara ta 1980 kaza zuwa shekara kaza, ko lokaci, time and space da suke faɗa. To wannan sai ce wannan abu ne na ɗan adam, Allah babu ruwansa da wannan. Zai yi halitta sawa'un abin da ya ga dama zai yi shi a lokaci ko ba a lokaci ba. Dan haka wannan duk kamar da Shehu Tijjani ya faɗa a cikin wannan magana ce da wannan. To sannan sai Shehu Tijjani ya magana akan wannan sirkawar da masu falsafa suke faɗa, sirkawar da aka yi wa haƙiƙa da shi. Shehu Tijjani sai ya ce ya faɗi wannan ma ina ga a cikin sharhin al-irshadatir rabbaniya, ko ana ga rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun, ko a wannan baitin ko makamancin sai bayanin haƙiƙa wanda yana yayi bayani domin ce ita kamar wani kamar rana ce, sai aka dinga sa mata hijabai, hijabai, hijabai. Shine a nan yake cewa ta samu hijabi na farko, sai aka sa mata suna ruhi, ta haƙiƙa muhammadiyya. Da ta sake aka sake sa mata wata hijabai, ko ce wannan ruhin shine ƙarshen abin da bayan an sa mata hijabi ta zama ruhi, shine ƙarshen abin da annabawa da manya-manyan mursalai da annabawa da mursalai da manya-manyan akadabu suke iya samu na sanin haƙiƙa muhammadiyya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da bayan nan sai aka dinga sa mata hijabi.
Da aka sa mata hijabi sai ta zamo an sa mata suna aqalu, sai ta zamo hankali. Aqalu ɗin nan sai ya ce aka sake sa mata wani, sai aka sa mata suna qalbu, sai aka sake sa mata wani, sai aka ce suna nafsu. To kowane mutum da matsayinsa gwargwadon yadda zai hau izuwa, amma dai ƙarshen yadda ake kaiwa shine wancan makamin na ruhu, shine makamin annabawa da manzanni. To sannan kamar yadda wannan na yi bayani akan sai ita ce nash'atul haqqi, ana kiranta nash'atul haqqi, ana kiranta kuma awwalu ta'ayinat kamar yadda na faɗa a baya. To dukkan waɗannan yana nuna kamar yadda Shehu Jani ya kawo, yana cewa kafin aina din an tambayi manzo Allah ko aina kana rabbuna ko qabla an yakhluqa, sai ya ce inna fi aman. Yawwa, to wannan aman da Shehu Jani sai da yi tahlilin shi na luga, ba sai na faɗa ba, amma a ƙarshe da ya gama sai yake cewa wannan aman ɗin da ake magana shine baɗinul buduni zata sagaji, wanda ba a iya sanin wannan. Saboda haka nisbar halitta. To kuma abu na gaba shine ita wannan haƙiƙa muhammadiyya daga ita Allah ya halicci komai. Bayan da Allah ya halicce ta shine Shehu Jani ce summa ba'da zalika nasalallahu minha arwahal kainati min ruhihi sharifatil karima. Daga ruhinta aka shine Shehu Ibrahim yake faɗa, assalamu alayka ya qudbal wujudi wa ruhal arifina. Daga cikinta aka dinga zare waɗannan abubuwa, shi yasa kusa sama kullu shay'in in basaka anha, ko duk wani abu yayi buruzi ne daga gare ta. Ko bayan da Allah ya dace ta sai ya zamo duk komai, kamar yadda Shehu ma ya kawo wannan a cikin, in ka duba Allah ya farkon abin da Allah ya halitta haske na, daga shi aka dinga halittar abubuwa. To wannan wata ishara ce kaɗan daga cikin cewa komai daga haƙiƙa Muhammadiyya ɗin da yake. Zan wuce wannan. Sannan kuma sai ta zamo hiyal hijabu bainal lahi wa khalqihi, ita ce ta zamo hijabi. An ce hijabi ya zama hijabi ta kare ba a iya gani, na ɗaya kenan. Na biyu, ta kare take baka, kamar yadda mutum ba zai iya samun ya ja haya tension ba, to sai da aka sirka masa. To haka hakika Muhammad da aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi da manzo Allah sallama yake wani bayani, ya tashi yana huɗu ba. To a wannan Shehu Tijjani sai ke cewa wannan nurin fassararsa sai ce hijabin Allah guda biyu ne. Na farko shine albarzakul akbar bainallahi, ita ce haƙiƙa muhammadiyya. Na biyu shine kibriya'u na Ubangiji, wanda gira ta Ubangiji ba ta bari ya zamo akwai wani abu tare da Allah. Wannan abubuwan guda biyu su ne suke kare halitta daga halittar daga wannan. Shine yake jawo zancen wani salati na Sayyidi Abdulsalam al-Mushishi da yake cewa fa yake cewa wa hijabuka al-azamul qa'imu laka bayna yadayka. Shi ma ne yake cewa arada bihi al-haqiqatal muhammadiyya. Yace kuma wannan abun ba an sa hijabin ne dan a toshe fa'ida ba. Galibi an ce an sa hijabi, to kaga ba za ka ga mutum ba, zai ka amfani da shi ba. To shi wannan hijabin tsakanin Allah da bayinsa hijabi ne na fa'ida, kamar yadda manzo Allah ya faɗa cewa da sai mu ƙone, hatta masu ilmul kalam suna cewa law kushifa annal hijabu hatta asfatima la ra'ayna hada, za mu ganta. To amma la ra'ayna ɗin nan muna ganin ta kuma ai babu, zaka zama min haisul adam ne, babu. To da an yi layi layi na ruwa a kai kowane gida ce, to haka ake da haka tamamul fa'ida shine yake sa. Kuma wannan ne yake sawa kamar yadda Shehu ya faɗa, Annabi sallama yake cewa inna ma ana mu'din Allahu wal mudi wa inna ma ana alqasim. Ni mai bayarwa ne, Allah ne, ni mai rabawa ne, Allah ne mai bayarwa. To wannan fassarar hadisin ne shi ma yake Shehu ne ce haƙiƙa Muhammadiyya ita ce hijabi da in ta karɓa to kuma za ta ba wa kowa. A wani wajen ma ya faɗa yana cewa da Allah ya halicce ta sai ya tattaro duk wani manafi har adraru ma komai sai ya tattara ya dunkule sai ya sa a cikinta. Sai ya zama na wannan haƙiƙar ita ce take raba. Sannan ladabi da aka ce ilimin sa ta wajen ya ce shi baya buƙatar wannan ilimin sa, ana magana ilimin sa yana zuwa ne ta wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam madadin sai shi wallahi ba haka ba ne ba. Qala Abdullahi ke ba da wannan a karatun Daibatul Garra, ya ce wallahi wannan mutumin bai mutu ba sai yana kafiri, saboda ai an toshe wannan channel din da yawa, kana karɓa ta nan, kana karɓa ta nan, wannan lafiya, wannan numfashi, wannan kaza, wannan kaza, wannan imani, wannan ilimi. Yayi musun wannan sai aka ce to a toshe mai iya wannan din, sai mutu yana kafiri. To wannan kenan. Saboda haka akwai wannan. Sannan akwai wata magana da Shehu Jani ita ma ya ba da amsar ta cewa Shin da ake cewa ana karɓar ilimi daga Allah direct, saboda waccan maganar da ya ta cewa ba wanda yake karɓa daga Allah, shin ana karɓa daga Allah direct din ne? Hankali da aka ce hankali yana karɓa daga Allah direct, shin yana karɓa daga Allah ko akwai wata magana ta sufaye da suke cewa akhazna akhasu, suke gaya wa fuqaha ko akhastum ilmakum mayyitin an mayyitin an mayyitin, daga matacce zuwa mu ku ce an wani an wani, suna yana da sun mutu. Sai su bai suka ce wa akhazna ilmana anil hayy allazi la yamut. To shin hakan ana karɓa daga direct? Shehu ne ce duk wannan hijabi ne, ramzi ne, ba a karɓa daga Allah ko menene din. Bawa zai ga yayi an mai an yayi mai hijabi kamar yana karɓa daga Allah, amma abin da yake gani wannan ba wani abu ne da yake bashi ita wannan haƙiƙa Muhammadiyya din ce. Saboda haka babu wani a wannan sanan Shehu Jani ya ce ba akwai wani, akwai ta kalma ta Imam Al-Ghazali da yake cewa laysa fil imkani abda'u mimma kana. Shehu Jani da ya tashi fassara ne ce ai yana nufin babu wani abu mafi kyawu fiye da abin da Allah ya fara halitta a farko, shine ita ce haƙiƙa Muhammadiyya, ita ce komai yake cikinta, domin shine komai na ibda'i da komai yake cikinta. To wannan kenan. Akwai magana da yake cewa la wujuda lizzawati wal a'radi illa biha, ba zati da aradu duk ba sa yiwuwa ita ma sai da ita. Wannan kamar ƙarin bayani ne akan a wannan yankin jani na cewa zawatul wujudi ga baki ɗayan su da surorin su manudatun ne bil haqiqatil muhammadiyya, an ɗaure su, la wujuda laha biduniha, babu samuwa da ita halitta sai da haƙiƙa. Haka nan a aradu, ma'ana zawatu kenan, haka a aradu ma ko wanda take wanda aka ɗora su jawahiru a ciki kenan, to su ma babu samuwa. Haka harakatu da sukunu da ma kana da ma yakunu, har abin da babu shi, Shehu Jani ya ce yana cikin haƙiƙa Muhammadiyya. Yawwa, yana kuma karɓar madadi ne, ko za a yi shi gaba ko ma ba za a yi shi ba. To wannan kenan. Sannan kuma shine ruhu sari fi jami'ul wujudi. Sannan kuma ita ce ainihin rahmatu. Shi ma an tambaye shi Jani wajen sharhin jawhara ne da aka tambaye shi ma ma'ana jawhara, sai yake ce Allahumma salli wa sallam ala ainihin rahmati, sai yake ce ilam anna la subhanahu wa ta'ala iqtada qid'atan min an-nur ilahi fi gayati safai wa tajahhuri, summa abdana fi tilka al-qira'ati ma sha an yaqsimuhu li khalqi. Shine magana da na yi ɗazu, cewa da ya ciro wannan hasken sai ya ɗau wani abu da duk yake so ya ba halitta sa gaba ɗaya sa a cikin wannan, sai ya sake su. Saboda haka shine a jawhara muke cewa Allahumma salli wa sallam ala ainir rahmati, shine mabubbugar rahamar Allah, komai ta wajen sa gido, shine famfo wanda kowa nan zai zo ya ɗiba. To wannan kenan. Saboda haka a ƙarshe ƙarshe, magana ta ƙarshe shine kowane girma zaka kai, to ba za ka fahimce ta ba. Ta ƙasa an idraki haqiqati sirriha jami'al kubara'i, ba wanda zai iya fahimtar ta sai dai ai tabarruki da ita. Saboda lokacin in sauri na rufe da wannan. Shi Abdullahi, shi Abdulsalam bin Mushishi, kamar shi Jani ya kawo, ina faɗa muku wannan ne kamar a matsayin ilimin shi Jani. Duk wannan kalmar da kaji ya faɗa daga mahfuzaci ne, da kansa yake, ko naƙalin zai yi da harafin wannan. Sai sa da yawa wata rana in mutum zai bahasi zai ga cewa wasu zantuka doguwa, zance dogo, sai ka je ka tar da shi a cikin misali Futuhatul Makkiya. Kakka da tan a'a, littafan ne a kansa. In ya tashi aka tambaye shi ta mas'ala, kawai carab zai ɗauko ta daga can sai ya karanta maka ita, kai kuma sai ka ɗauka. To aka shi Jani yake. To ya ga ko shi Maulana Shi Abdulsalam bin Mushishi yana ce a cikin salatinsa walahu tada'alatil fuhum falam yudrikuhu minna sabiqun wala lahiqun. Yana yau manzo Allah kirari. A cikin manzon Allah ne hankula da fahimta suka narke, wanda ya riga mu ko wanda zai zo nan gaba bai isa ya fahimce shi ba. To shi Jani yake cewa wa fi zalika yaqulu Uwaisul Qarani, sai ka magana Uwaisul Qarani yake cewa ko lam da yake ga sai na Umar da Sayyidina Ali, lam tara ya min rasulillahi illa zillahu, ba abin da kuka gani manzo Allah sai inuwarsa. Ya ko yana wala, har suka tambaye shi wala Ibnu Abi Quhafata, ya ce wala Ibnu Abi Quhafata, ko sayyidina Abubakar shi ma zillan manzo Allah ya gani. Shi ne shi Jani ke cewa fala Allahu, ya ce me yiwuwa shi Uwaisul Qarani yayi nutso ne domin ya ga haƙiƙatul Muhammadiyya, ko ya tsaya akan. Sai aka ce da shi haza amrun ajaza anhu akabirur rusul wan nabiyina fala madma ali gairihi, wanda ba su ba to ai su ne ya kamata su san cewa babu. Abu Yazid al-Bastami nan cike da wannan kalmar tasa, shine yake cewa na kutsa cikin kogin ma'arifu na ilimin na ilimai, Ina neman na tsaya akan haƙiƙa muhammadiyya. Fa iza baini wa bainaha alfu hijabi, sai ga bai hijabi 1000 tsakanina da ita. Ice da zan kusata da na farko, to sai na ƙone kama ta tariku sha'arata fin nar, kamar yadda gashi yake ƙone a auta. To anan zan takaita a wannan jawaban da shi yana nuna mana girman iliminsa da nutsewarsa. Abin da yasa na zaɓa na kamar yadda na faɗa ne wannan maganar, saboda ya zama na shi su shehi da malam su mana kalli zahirin nan.
An ji.